So, takaitaccen tarihi na, ni dai ina zaune a nan Hausawa Sabon Titi. Lokacin na fara wannan aiki kimanin ya kai kimanin shekara 14 da fara wannan aiki. Kuma asalinsa da na mata ake yi, sai kuma abin ya juye lokacin da yayin ya canza, kuma kayan zamani zamani ne. To lokacin da aka samu canji aka ajiye na matan, sai kuma sai na mazan ya faɗo. Yanzu kuma a halin yanzu na maza muke yi, saboda zamani ya riga ya ajiye na matan, an dawo harkar yin na maza. A gaskiya muna tare da wani abokina, muna zaune da shi, sai yake nuna min sha'awar yin wannan aikin. Kuma da na ɗan gwada na gani, sai na ga haƙiƙa na samu, na ji daɗi, hankalina ya karkata ga yin wannan aikin. Kuma ina ɗan yi, ina ɗan yi, ina ɗan yin jin daɗi haka, sai na ga haƙiƙa sana'ar hannu ba sana'a ce wadda za a yi wasa da ita ba. Sana'a ce wadda in ka riƙe ta za ka samu rufin asiri in sha Allahu. In dai ka zo ka riƙe ka zauna, za ka samu abun da ba ka tunani in sha Allahu. Domin sana'ar hannu ba a wasa da ita, kuma ba ka san inda za ta kai ka ba. Haka ba abin da zan ce wannan sana'a tsakanin tsawon shekara 13 zuwa yanzu na samu alheri sosai a cikinta. Ƙalubale, mukan samu ƙalubale a cikinta, duk da dai sai dai mu ɗan kira wasu daga ciki. Mafi yawancin ƙalubalen nata, kaya za su ɗan jima a gurin teloli, ba za su kawo ma ba sai an tashi ana buƙata. Kaya zai ɗau kamar wata ɗaya ko wata 2 a gurin tela, ba zai ma magana ba, kuma ba zai taɓa sanar da kai zai kawo ma aiki ba. Sai yayin da mai shi kayan ya zo ya ce yana so, ko zai sa gobe ko wani ɗaurin aure ko kuma zai yi wata tafiya, sai ka ga ƙarshe telan ya haɗo a gaggawa a gaggawa, wani ma ba zai gama haɗa rigar ba, kamar yadda ka ga wannan ba a gama sa hannayenta ba. So mafi yawanci sai a kawo ta a haka, a fitar da wuyan kawai, a zo a ce da Allah yau ake so ka yi, su kuma ko su haɗa da daddare, da safe a je a ba mutum ya je ya biya buƙatunsa. To wannan gaskiya ƙalubalen da yake cikin wannan ban fiye son shi ba. Duk abin da za mu yi, mun fi so abu ya zo hannunmu ko kuma ya zo tun kafin a kawo mana, mu samu labarin cewa nan da lokaci kaza, duk dai ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba. Wasu idan akwai irin wannan uzurin za su zo su yi mana bayani. Nan da lokaci kaza da Allah ina so zan kawo kaza, ina da wani uzuri da wannan kayan. To alhamdulillah wasu suna kwatanta wannan, don ba za a ce za a kushe gaba ɗaya a ce an haɗu an zama ba ɗaya ba. To wannan ƙalubalen gaskiya mu shine muke fuskanta, mutum ya tashe mu zaune, wani lokacin ma ka je ka hana idonka bacci idan kana so don ka cika alƙawarin mutum. To wannan ƙalubalen alhamdulillah dai wasu muna gaggaya musu suna ƙoƙarin gyarawa. In ka san kana da wani aiki na gaggawa, kai ƙoƙarin sanar da mu, mu kuma idan ya shigo in Allah ya yarda, don a faranta wa mutum rai, an saba kuma ana yi yau da shi, ana yau da gobe ana yi da shi, to ka karɓa ka faranta masa rai. To haka dai, amma muna jawo musu hankali, muna jan kunnensu kuma suna gyarawa, alhamdulillah muna ganin canji. Wannan shine ƙalubalen kaɗan daga cikin abin da muke fuskanta a cikin wannan sana'a. Alhamdulillah, nasarar dai da muka samu a ciki, ni ina ɗan taɓa aikin gwamnati. So amma wani lokacin yayin da aka ce abubuwa sun yi nisa, wata ya ɗan ja, wani lokacin za ka ga mutum ya fito ko yaya zai ɗan samu aikin da zai ɗan taɓa, ya samu ya je ya gudanar da al'amuran da suke gabansa. Kuma akwai matan da muka koya wa, kuma har yanzu alhamdulillah suna nan suna yi. In an samu aikin wanda ba za mu iya samun lokaci mu aiwatar ba, za mu ɗauka mu kai musu su ma domin su samu su yi. Mata ne a cikin gida suna zaune, su ma su samu su yi, ka je ka karɓo ka biya, ka samu ka warware matsalolin da suke gabanka. Sannan kuma daɗin daɗawa an ɗan mallaki wasu abubuwa waɗanda alhamdulillah wannan da na kalli wannan abun da mallaka da na kalla na san insha Allahu zan ji daɗi, saboda ta dalilin wannan aikin na samu wannan abun. Don haka ina farin ciki, ina kuma ƙara wa mutane ƙarfin gwiwa wanda ba a son a raina sana'ar hannu. Ita sana'ar hannu ko yaya take tana da amfani, ka riƙe ta. Aikin gwamnati ba shine kawai aiki ba.
Sana'a hannu da ta amfane ka, dole dai ma ka yi haƙuri. Wataran kana da shi, wataran za ka wayi gari ba shi da shi. Dama haka sana'ar hannu take. Alhamdulillah. To alhamdulillah. Ina mai jan hankali ga 'yan uwana, wanda kuma duk mutumin da ka ga ya zauna ya ce zai yi aiki sana'a irin ta hannu, to alhamdulillah ya san mai tunani ne, kuma in ka same shi ya yi wa kansa faɗa, ya zauna ya yi kansa faɗa, yana tunanin cewa bari ya zauna ya koyi wannan sana'a. To matuƙar idan za ka koyi sana'a, lalle ne ka zamanto za ka cika wa mutane alƙawari. Idan ka karɓi kayan mutane, muna samun irin wannan, amma mafi yawanci wasunsu masu kayan su suke janyowa har a samu wannan matsalolin. Amma matuƙar idan aka samu masu kaya suka gyara, to lallai mu ma masu aikin hannu ya kamata mu gyara. Idan mutum ya ɗauki kaya ya baka kuɗi ya ce ka yi masa aiki, to lalle lalle ya kamata mutum ka zauna ka masa aikin nan. Saboda ana son wasu za su karɓi kuɗin, su karɓi kaya kuma su cinye kuɗin, yayin da za su zo su yi aikin ba kuɗin da za su zo su siyo kayan aikin nan. Sai ka ga an zo ana ta samun cece-kuce, ana samun matsaloli. Amma idan mutum ana baka kaya, ka samu ka je ka siyo, an baka kuɗin aiki da kaya, ka cire wani abu abin da za ka je ka siyo kayan aiki, ka siyo kayan aikin, to ɗan ragowar abin da ya rage in ya zo in zai ma balance, in kuma ya gama biyan ka, to ka rufe ido ka gama masa wannan aikin. Saboda kar a zo garin ya zo ka ƙi cika masa alƙawari, to ƙarshe fa za ka kore shi. Amma matuƙar in ka cika masa alƙawari, in Allah ya yarda in ya ji daɗi, ba ma shi iya kaɗai ba, wataran zai ƙara janyo wani. To ina jan hankalin masu ƴan uwana masu sana'ar hannu waɗanda ta shafi irin wannan harka, ko ta keke ko kuma wanda za a yi da hannu. To Allah, duk wanda aka ce an ba shi kaya da kuɗi, to kai ƙoƙari ka fitar da kuɗin da za ka je ka siyo kayan aiki, ka zo ka yi wa mutum aikinsa. In akwai ragowar bonus ne, in ya zo ya baka, in kuma ya gama biyan ka gaba ɗaya, kai dai kai ƙoƙari ka cika alƙawari. So ina jan hankali da ƴan uwana, abin nan iya hankalin da zan jawo a kansu, ƙoƙarin cika alƙawari. Assalamu alaikum. Gaskiya ne, dama shi aikin hannu, ai a sana'a ta hannu ba abin jefarwa ba ce. Domin wasu wuraren za ka ga sun riga sun riƙi sana'ar hannu a matsayin aba ce wadda za a dogara da ita, ba abar jefarwa ba ce. Dama illa iyakaci dai abin da na faɗa a baya, ka yi ƙoƙari kar ka sa rai ita sana'ar hannu yau za ka wayi gari kana da shi, gobe kuma ba ka da shi. To ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da abin da yake hannunka. Kar ka zo ka ce lalle kai ka yi karatu, za ka yi ta yawo kana raba takardunka sai ka je ka samu aikin gwamnati. A'a, ko da ka gama ɗin, ka yi ƙoƙari ka je ka samu abin da zai riƙe ka na sana'ar hannu. In Allah duk sanda Allah ya kawo ma wannan aikin na gwamnati, sai ka ɗauko kwalinka ka kaɗe, sai ka je ka tafi, ka je ka fara aikin. Amma ba za ta yiwu ka ce kai ka riga ka yi karatu kuma ka je ka ajiye kwalinka, wai kana jiran har sai gwamnati ta zo ta baka aiki. Yanzu mutane sun yi wa gwamnati yawa. Mutane sun yi wa gwamnati yawa. A yadda ana ta kiran tattalin arziki gashi gashi, amma idan ka riƙe kanka, yayin da maybe wani zai iya faɗowa naka ya ce to ina takardun da kai karatu, ka zo za a baka wani aiki. Ka ga shi kenan, kuma me kake ka haɗa biyu. Domin shi aikin gwamnati ba a riƙe sana'a guda ɗaya, ba a riƙe shi kaɗai. Dole sai an haɗa da sana'a. Dole sai an haɗa da sana'a. Don haka kada mutum ya je ya kwanta shi a lalle ya yi karatu, zai je ya baccinsa, shi sai ya yi aikin gwamnati kawai. Don haka ba abin dogaro ba ne shi kaɗai. Ka haɗa ka dogara da aikin gwamnati kuma ka dogara da sana'arka ta hannu. In sha Allahu za ka samu nasara a cikin rayuwarka. Ni kaina yanzu aiki na ina da dogara da gwamnati, sannan kuma na dogara da wannan sana'a wadda nake yi. Don haka na samu rufin asiri a cikinta.
Sunana Malam Yusuf Yunusa Muhammad. Ni dai mutum ne tun ina ƙarami mai son nema a ko da yaushe. Har Allah ya kasance muna sana'o'i iri-iri, har yanzu da Allah ya kawo mu matsayi na mun samu shago kuma mun zuba kaya kuma muna zaune muna sana'a a cikin shago. Abin da ya ja ra'ayina har na fara wannan harka ta waya Sakamakon na duba na gani ba abin da ya shiga irin zukatan samari 'yan uwana irin harkar waya. Wanda za ka ga duk ƙanƙantar mutum ko duk girmansa za ka ga yana amfani da waya a tattare da shi. Shi yasa sai na duba na ga sana'a ce wacce ake yin ta, za a iya cewa kusan kullum ma ko kusan duk wasu mintuna ma akan yin harka da wayoyi. Shi yasa abin da ya ja hankali na ke nan na fara wannan harka ta waya. To alhamdulillah, ka san ita dole za ka fuskanci ƙalubale daman idan kana sana'a, kuma za ka fuskance shi kala kala. Ƙalubalen da muke fama da shi sosai mu 'yan kasuwa, muna fama da ƙalubale ne akan irin canjin yanayi na farashin kaya. Wanda duk wani mai kasuwa yakan so ya ga kayansa yana da sauƙi domin ya sauƙaƙa wa al'ummar musulmai. Wani lokacin za ka ga in ka je siyo kaya, kaya sun tashi. Shi kuma in kwastoma ya zo kai mai ƙari ko makamancin haka, sai ya nuna baya jin daɗi ko ya inga nuna kayanka suna da tsada. To shi yasa muna fuskantar ƙalubale sosai akan irin wannan ciniki namu na lokacin da kasuwa ta yi wahala ko makamancin haka. Alhamdulillah, ala kulli halin muna samun nasara a cikin wannan harkar tamu ta sana'a. Sakamakon yadda muka fara da bai kai haka ba. Amma yanzu alhamdulillah za ka ga an ƙaro kaya sosai da sosai, kuma ko da yaushe ana samun nasara a cikin harkokin da ake yi. Eh to duk gargaɗin da nake so in masu, ko in ce nasiha ko shawarar da nake so in ba su, su da kansu idan suka zauna suka yi nazari za su ga waɗanda suke da kwali ma a yanzu na aiki, za su ga suna da yawa a cikin garin nan. Kuma idan suka kalla za su ga su ma sun tashi ne suna neman na kansu, ba su dawwama da wannan kwali da sai sun samu aiki a kan shi ba. To gaskiya dai ina jan hankali da matasa akan mu tashi mu fita mu nemi na kanmu, ba mu dogara da sai gwamnati ta mana ba. Ga sana'o'i nan kala kala, duba da irin wanda kowa yake sha'awa, duba da irin da kowanne yake ra'ayin yi, ga su nan a cikin gari wanda mutum sai wacce ya zaɓa yake so ya yi. To kaga idan aka ce mutum baya sana'a, zan iya cewa kusan shine ya ga bai ga damar yi ba. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Ka zauna ba abin yi kuma ka raja'a da sai gwamnati ta baka aikin yi. To gara ka tashi idan ka fara, idan aikin yin ya zo shi kenan sai ka samu sai ka yi aikin gwamnatin da kake sha'awa. Amma kada ka zauna haka kawai ka ce ba za ka yi sana'a ba sai ka samu aikin gwamnati. Jan hankalin da zan yi a kan 'yan uwana masu harkar waya, ita harkar waya tana da wuyar sha'ani gaskiya, kuma tana da santsi. Akan kawo wani ya sai waya bai san da matsala ba, shi kuma yakan sayarwa da kwastomansa, shi kuma kwastomansa yakan duba ya ga da matsala, sai kaga ya ɗora laifin ga mai sayarwa. Alhalin shi ma a haka aka so mai. Kuma abubuwa da yawa da sha'anin kasuwa, lokacin an kawo ma a lokacin ba za ka iya cewa sai ka gane matsalar wayan nan ba a lokacin. Wata kuma ana kawo ma wani yakan zo ya ce ta mai kyau kake siyar mai da ita, kaga ko duba ta ba kai ba. To abin da nake so in ce akan harkar waya shine shi kwastoma idan ya duba ya ga abu bai mai ba, kada ya zargi wannan wanda ya siyar mai da ya cuce shi ko ya mai wani abu. Ya dawo ya mai bayani ga abin da yake faruwa a cikin waya, sai ya ji me zai ce mai. Sannan ita waya tana da garanti, tana da sharaɗuɗɗuka da yawa. In dai aka baka ita ta wuce kwana 2 ko kwana 3, to za ta iya samun matsala a wajenka. Za kuma ka iya tura ita ka danna wani waje ta samu matsala. Shi yasa harkar waya take da wuyar sha'ani gaskiya. To saƙon da muke so mu isarwa da gwamnati, muna nan muna ta roƙon Allah akan gwamnati ta inga duba masu ƙananun sana'o'i wajen tallafa musu da za su bunƙasa wajen dogaro da kansu, ba sai sun tsaya sun dogara da gwamnati ba.